Shiga uku, mai gida. Mai gida, lafiya bai kwana a gida ba yau? Gaskiya da matsala.
Ina Delu take? Delu!
Na'am, mai gida.
Ina Delun take?
Na'am. Mai gida, lafiya baka zauna kwana a gida ba?
A ba lafiya ba, akwanga ne, kin ji ko ƴar jikan Nasara.
Mai gida, me ya zafi shi ba wuta ba?
Cin amana, Delu. Ni irin irin ga cin amana a cikin gidan nan, Delu.
Wani irin cin amana, mai gida?
Gaskiya ne. Da a ce Baba Lami tana cikin gidan nan jiya, da duk wannan abin bai faru ba.
Ni fa babu ruwa na, mai gida, zuwa aka ce mun gunki ne, ni ba abin da na sani a ciki.
Gunki ko? To Allah ya tsine wannan gunki, tun zamanin Annabi Ibrahim muka saya gunki yake. Kina ganin mutum ƙiran ɗan adam ki ce mun gunki?
To amma ai ni, mai gida, ni ban sani ba, abin da aka gaya min shi na gaya ma, mai gida.
In banda harkar munafurci a cikin gidan nan, da Baba Lami na cikin gidan nan jiya da haka bai faru. In banda munafurci, daga shigowa na cikin gidan nan na ga jiya ƙofa an tokare shi da itatuwa.
Ce mu aka in aka bar ƙofa a buɗe fita zai.
Wa?
Shi gunkin.
Gaskiya ne. Gunki.
Kai ma ka san ban taɓa maka irin wannan abu ba. Haka bai taɓa shiga tsakanin.
Ai da ma kafin tafi gonan kika ce akwai magana. To, Delu, zaman gidanki ya zo ƙarshe a gidan nan.
Me ya zafi, mai gida?
Komai ma ya zafi. Zaman ba ki ƙara zama a gidan ke, tashi ma ki shiga tattara komai ki wuce gidan.
Ba wasa kake, mai gida, shekara ta nawa a gidan nan?
Wasa nake? Na ce ki tashi ki shiga, ke ba za ki ma shiga ba, wuce gidan ke. Ko wuce.